Mahaifansa dan su yafe mashi dangane da wannan ɓangare na kasawa nashi. To wannan shine ɓangare na farko na tattaunawar mu, haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu. Sai ɓangaren na biyu, haƙƙin ƴaƴa akan iyayensu. Ubangiji subhanahu wata'ala sarkin adalci ne, yakan ɗora wa kowa nauyi irin wanda ya dace da shi, baya ɗora ɗan adam abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara cikin abin da ya tsara na shari'arsa ta musulunci mai banƙaye, akwai abin da ake kira alhuquq, akwai abin da ake kira alwajibat. Alhuquq haƙƙi da kake da shi, haƙƙi ne wurin ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani a ƙarshen wata a bashi albashi, a bashi allowances. Haƙƙi ne a wajen da yaron gida ke da shi a wajen uban gidansa a ƙarshen wata ko ƙarshen mako ko a ƙarshen yini ya biya shi sakamakon abin da ya masa. Amma kuma wajibi ne akan wannan ma'aikacin ya je aiki lokacin da aka kayyade, kar ya baro aiki sai lokacin da aka kayyade. Wajibi ne ga wannan yaron gidan kuma ya kula da dukiyar uban gidansa, ya je kasuwa lokacin da aka kayyade, kar ya tashi kuma sai lokacin da aka kayyade. Wato amma dan adam wani lokaci saboda son rai irin nashi zai ta neman haƙƙinsa, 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 amma ko baya tunanin wajibin da ke kansa. To a nan gurin tsakanin iyaye da 'ya'ya, kowane ɗaya daga cikinsa lahu huquq wa alaihi wajibat. Shi uba yana da haƙƙoƙi, uwa tana da haƙƙoƙi da take wajibi a kanta ko a kan shi mahaifi game da 'ya'ya. Wajibi ne 'ya'ya su yi. To amma kuma akwai wato suna da haƙƙoƙi da wajibi 'ya'ya su yi masa, to kuma amma fa akwai wajibi da Allah ya ɗora musu game da 'ya'yansu. Su ma ɗaya ɓangaren yadda aka ɗora wa ɗa wajibci na kaza da kaza game da mahaifansa, to yana da haƙƙi kuma a wurin mahaifin nashi. Ina jin mun fahimci abin. Ababen da zan lissafa a nan gurin kaɗan ne daga cikin haƙƙi da 'ya'ya suke da shi akan mahaifansu. Sai mu kalla a cikin mu tsakanin mai 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar ko sama da haka ko ƙasa da haka, mace ko namiji, ya ga yaya wannan haƙƙin yake dangane da 'ya'yansa. Haƙƙi na farko ne ga dukkan uba ko wanda yake son ya zama uba. Wanda yake son ya zama uba shine wanda zai aure. Haƙƙi na farko da yake kanka tun lokacin da zaka yi aure, haƙƙin ɗanka ne ka zaɓa masa uwa ta gari wadda ta dace ta zama uwa. Akan gane wance ta dace ta zama uwa dangane da matakin ilimin da take da shi, da irin tarbiyyar da ta taso da ita a gidansu, da ɗabi'ar gidansu, ya ake tarairayar yara. A iya ɗaukan izina da uwarta da take gidan aure, a iya ɗaukan izina da yatta da take wane ya aure ta, sai a gane ana tsammanin ita ma wannan ta zama kamar yatta ko kamar mahaifiyarta, sai ka zaɓo ta bisa ga wannan izinar. Kaga kenan ba kyawunta kaɗai ka kalla ba, da dirin halitta da kyan tsari da karan hanci da farin fata, ba wannan kaɗai ka kalla ba. Ka kalli wance ta cancanta ta zama uwa, matakin iliminta, matakin tarbiyyarta, fahimtarta da rayuwa, fahimtarta da addini, ta cancanta ta zama uwa. Lalibe mutum yake lokacin da zai auro mace, baya kallanta da idan mace kaɗai wadda zai more ta a matsayinta na mai ƙananan shekaru da ƙuruciya. Yana tunanin wannan za ta iya ɗaukar responsibilities daga baya, ta iya ɗaukar nauye-nauye, ko kuma kawai sai dai a more da ita mace, ita ko ba za ta iya ɗaukar kowane nauyi ba. To wannan haƙƙi ne da kowane ɗa yake da shi mahaifinsa ya nema masa uwa ta gari, wanda manzo Allah ce alayka bi zati dini taribat yadaka, lalle ka kula da ma'abuciyar addini, ma'abuciyar tarbiyya. Haƙƙi na biyu da ɗa yake da shi a wajen mahaifinsa, wato kula da mahaifiyar lokacin da take ɗauke da cikin ɗan. Idan kana tare da ita ita kaɗai, tana da haƙƙi akan ka na ka ciyar da ita bisa ga ka'idar liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. A yanzu kuma tana da ciki wanda ta samu a sanadiyar ka, namiji ne mace ce, tagwaye ne ɗaya ne, tana dai da ciki. Lafiyar wannan yaron da ke ciki tana da alaka da lafiyar ta ita karan kanta. Ginuwar yaron ya samu ababen da ke gina jiki tun yana ciki yana da alaka ne da irin abin da mahaifiyarsa take ci wanda ya dace da ita.
Wannan nauyin kuma yana kanka kai a matsayinka na mahaifi. Kula da ita, da jin tausayinta, da kula da kiwon lafiyarta, duk wannan haƙƙinta ne kuma haƙƙin ɗan da ke ciki ne tun yana ciki, da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta a kanka. Sannan kuma abu na uku, ana haihuwar ɗan yana da haƙƙi ne masa addu'a. Bayan mutum ya tauna dabino ya sa masa a baki, ya zanto ya haɗiye wannan ruwan dabinon, dan shine farkon abin da ake so ya shiga cikin jariri. To ko mutum zai ɗaga hannu ya masa addu'a wadda galibi muke kiranta da suna huɗuba. Addu'an nan a wannan lokaci tana da muhimmanci daga haihuwar yaro kafin a je ko ina. Kila yana kan cinyarka lokacin da zaka yi masa addu'ar, kila yana ajiye a gabanka akan shimfiɗa lokacin da zaka ɗaga hannu ka yi masa addu'a. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da aka je Madina, mace ta farko da ta fara haihuwa ita ce Asma bintu Abi Bakar, matar Az-Zubair ibn al-Awwam. Aka kai yaron wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam daga haihuwarsa, ya ɗauki dabino ya tauna, ya sa masa ruwan dabinon a baki, ya kuma ɗaga hannu ya masa addu'a. Shine Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Haka lokacin da Ummu Sulaim, matar Ummu Abu Talha, ta haihu, ita ma dama ya faɗa wa ɗanta Anas ɗan Malik cewa da zaran ta haihu ka ɗauko ɗan ka kawo min. Kafin a yi kawo min a ɗauko ɗan a kawo min. Aka kawo shi, manzo Allah ya masa abin da yawa wancan yaron, ya taura dabino ya sa masa a baki ya masa addu'a. Idan kun bi ayoyin da ke cikin Ali Imran, lokacin da mahaifiyar Nana Maryam ta haife ta, abin da ta yi mata kenan, sa suna da addu'a a lokaci guda. Ma'ana dai addu'ar yadda ta nema mata tsari daga sharrin shaitan. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Ubangiji, na sa mata suna Maryam. Ya Ubangiji, ina nema mata tsari ita da zurriyarta daga shaitan, ka kare su daga sharrin shaitan. Kaga addu'ar kenan. Allah ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ubangiji ya karɓe ta kyakkyawar karɓa, ya karɓe ta kyakkyawar karɓa. Da haka dai wannan addu'a da ake wa ɗa bayan haihuwarsa, da zaran an haife shi kafin ma a ɗauki wani lokaci, ka iya yi, ko ka ce ko a ce kai ne kake da haƙƙin yi a matsayinka na uba. Idan baka yi ba, ka iya sa wani ya yi a madadinka, ka iya barin wakilci. Ita uwar ta iya yi, sai dai ita kullum addu'a ana sa ran karɓuwarta ne gwargwadon wanda zai yi ta ɗin ya kasance akwai tsoron Allah da takawa ta tare da shi. Da haka a wancan lokaci, tunda dukkan mutane sun yarda ba wanda ya fi manzon Allah tsoron Allah, shi yasa kai tsaye ake ɗaukan daɗin aje a kai masa. A yanzu idan akwai mutumin da mutane ke kyautata masa zato, ana ganin yana da kiyaye dokokin Allah, yana da tsoron Allah, yana da takawa, yana da kaza, yana da kaza, sai ka sa yawa ɗanka addu'a ɗin, ya halatta. In kuma kai kai da kanka kuma ya halatta. Amma dai ku sani cewa wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙi. Haƙƙi na gaba, sa masa suna. Ɗa yana da haƙƙi akan mahaifinsa, mahaifi ya sa masa suna, kuma ya zaɓi suna na gari, sunan da ya san ba za a lalata shi ba.